Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. Fadar shugaban ƙasa ta ce nan da shekara 2 har 'yan adawa sai sun jinjina wa shugaba Buhari. Nema ta ce 'yan ta'adda sun tarwatsa mutum 7,000 daga muhallinsa a jihar Sokoto. Jami'an tsaro sun hallaka 'yan bindiga huɗu, sun cafke wasu shida a Rivers. A labarin ƙetare kuwa, Erdogan ya ƙaddamar da babban masallacin Juma'a a birnin Taksim. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyoyi biyar ne za su wakilci Spaniya a kofin zakarun Turai. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'a ta bayyana cewa kafin ƙarewar wa'adin shugaba Muhammadu Buhari a shekarar 2023, ko masu adawa sai sun jinjina masa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina shine ya bayyana hakan a wani jawabin murnar cikar shugaba Buhari shekaru 6 a kan mulki. Adeshina ya lissafa jerin nasarori da ayyukan shugaba Muhammadu Buhari ya yi, inda ya bayyana cewa gwamnatin mai gidansa ta samu ɗimbin nasarori a ɓangaren tattalin arziki, tsaro, samar da aikin yi, jin daɗin al'umma da sauransu. A cewarsa, waɗanda ba su bari siyasa ko adawa ta hana su ganin gaskiya ba za su tabbatar da cewa an yi aiki, kuma nan da shekaru 2 har 'yan adawa sai sun jinjina wa shugaba Buhari. Adeshina ya ce daga ayyukan jin daɗi zuwa harkar kuɗi, ilimi, wasanni, yaƙi da rashawa, gine-ginen gidaje, man fetur, harkokin waje da sauransu, gwamnatin nan ta samu nasarori kuma ya kamata 'yan Najeriya su yi alfahari da hakan. To a wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'an dai ya amshi baƙuncin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Jonathan ya ziyarci shugaba Buhari ne a fadarsa da ke Abuja domin bashi bayanin rikicin shugabanci da ke wakana a ƙasar Mali. A ranar Talatan da ta gabata ne dai tsohon shugaban ya jagoranci tawagar ECOWAS zuwa Bamako, babban birnin Mali, domin sulhunta rikicin shugabanci da ya kunno kai a ƙasar. To a wani ɓangaren kuma, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa, wato NEMA a turance kuma a taƙaice, ta tabbatar da cewa mutane 7,000 ne suka rasa muhallansu a har-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomi biyu na jihar Sokoto. Manzo Ezekiel, shugaban yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar, ya sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Abuja. Ezekiel ya lissafa kansiloli da abin ya shafa a matsayin ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa. A cewar sanarwar, wani binciken haɗin gwiwa da ma'aikatar NEMA da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Sokoto, wato SEMA, suka gudanar ya tabbatar da cewa akalla mutane 6,200 daga cikin waɗanda abin ya shafa sun zauna a sansanoni da kuma garuruwan da ke karɓar baƙuncinsu, inda sansanonin suke cikin makarantun firamare a Sabon Birni, a garin Isa kuma a jihar Sokoto, da kuma garin Shinkafi mai makwabtaka da Zamfara. Alhaji Aliyu Kafi Dangi, shugaban ofishin NEMA na ofishin Sokoto wanda ya jagoranci tawagar tantancewar, ya tausaya wa waɗanda harin ta'addancin ya ritsa da su kuma ya ba su tabbacin tallafin da ya kamata. Ya ci gaba da cewa al'ummomi da yawa a Sabon Birni da Isa sun fuskanci matsaloli da dama na hare-haren 'yan ta'adda, wadda hakan ya haifar da asarar rayuka, rauni da asarar dukiyoyi da suka haɗa da gidaje, dabbobi da kuma raba mutane da gidajensu. Ya ƙara da cewa saboda yanayin tsaro da ake ciki, hukumar ta NEMA ba ta iya samun damar shiga yankunan domin ba su tallafin da ake buƙata. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun samu nasarar fatattakar mayaƙan Boko Haram tare da sheƙe wasu da dama yayin da suka yi ƙoƙarin kai hari jihar Borno. Mayakan sun yi ƙoƙarin kai hari ne garin Ran, hedkwatar ƙaramar hukumar Kalabalge, amma ba su samu nasara ba. A jawabin da kakakin rundunar soji Muhammad Yarima ya fitar, ya ce jami'an sojin sun daƙile harin 'yan ta'addan yayin da suka yi ƙoƙarin shiga cikin garin. Wani ɓangaren jawabin ya ce Awanni kaɗan da shiga ofis ɗin sabon hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Yahaya Faruk, mayaƙan Boko Haram sun yi ƙoƙarin kai hari kan jami'an sojin Operation Haɗin Kai a garin Ran, headquarter Kala Balge. 'Yan ta'addan sun zo ne da ɗimbin yawa a cikin manyan motocin yaƙi, inda suka yi ƙoƙarin shiga garin, amma jami'an sojin da ke cikin shiri suka mai da martani, suka fatattake su tare da yi musu mummunar ɓarna. Ya ce jami'an tsaron sun samu nasarar lalata ɗaya daga cikin motocin yaƙi, sannan sun ƙwato makamai da dama da suka haɗa da bindigar harbo jirgi AK-47 guda takwas tare da hallaka aƙalla 'yan ta'adda takwas. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an sojin sun bi sawun 'yan ta'addan domin tabbatar da cewa ba su sake dawowa kai hari ga jama'ar garin ba. To Allah ya kyauta, aƙalla 'yan bindiga biyar ne jami'an tsaro suka miƙa su lahira yayin da suke shirin kai hari caji ofis ɗin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Eleme ta jihar Rivers. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron sun kuma samu nasarar damƙe wasu guda shida bayan musayar wuta da ta ɗauki tsawon lokaci. Rahoton ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi sansani ne a dajin da ke tsakanin Oyibo da Ole Eleme, inda suka kitsa mummunan shirin su na kai hari ga jami'an 'yan sandan. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa jami'an tsaron na isowa wurin sai 'yan bindigar suka fara buɗe musu wuta, inda su ma suka mai da martani, sannan kuma suka yi artabu da ya shafe lokaci mai tsawo. Majiyar ta ce wannan ba ta kashi shine ya yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga biyar, sannan aka cafke wasu shida daga cikinsu. Har izuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, kakakin 'yan sanda na jihar Rivers Nnamdi Omoni ya ce ba shi da rahoton abin da ya faru. To a labarin ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ƙaddamar da buɗe babban masallacin Juma'a a dandalin Taksim da ke Istanbul, matakin da ya haifar da mummunar zanga-zanga a shekarar 2013. Dubban mutane ne dai suka halarci bikin ƙaddamar da masallacin, yayin da wasu suka yi sallah a dandalin saboda cikar masallacin. Masallacin na kusa da babban dandalin taron jama'a wadda ake kira da wata alama ta jamhuriyar Turkiyya da babu ruwanta da addini. Bayan ya yi sallar Juma'a a masallacin, Erdogan ya ce, masallacin Taksim yanzu yana kusa da fitattun wurare a Istanbul, kuma insha Allahu zai ci gaba da tsayawa har zuwa ƙarshen lokaci. To daga nan kuma bari mu tafi duniyar wasanni mu ji wainar da ake toyawa a fagen tamola. Ƙungiyoyi biyar ne za su wakilci ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin zakarun Turai na Champions League ta kakar wasan shekarar 2021 zuwa 2022 bayan da ƙungiyar Villarreal ta lashe kofin Europa League a ranar Laraba. Villarreal dai ta samu wannan dama ne bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ci 11-10 a bugun fenariti bayan da suka tashi wasa ci 1-1 a wasan da suka fafata a birnin Dax na ƙasar Poland. Waɗanda za su wakilci Spaniya a Champions League a kakar wasa ta baɗi sun haɗa da ƙungiyoyin Atletico Madrid da takwararta ta Real Madrid da Barcelona da Sevilla da kuma Villarreal. Ana sa ran za a saka Villarreal cikin tukunyar farko a lokacin da za a raba jadawalin wasannin rukuni tare da Atletico, Bayern Munich, Manchester City, Inter, Sporting, Lille da ko dai Zenit ko kuma Chelsea. Haka kuma babu wata ƙungiyar Spaniya da za ta maye gurbinta. Atletico Madrid ce ta lashe La Liga ta kakar bana, sannan Real Madrid wadda bata lashe kofi ba a wannan kakar ta yi ta biyu, sai Barcelona ta uku wadda ta lashe Copa del Rey, sai Sevilla ta huɗu. A ranar 11 ga watan Agusta ne za a buga wasan UEFA Super League inda Villarreal za ta jira wadda ta yi nasara tsakanin Manchester City da Chelsea bayan da City za ta buga wasan ƙarshe na Champions League a karon farko da za ta kara da Chelsea ranar 29 ga watan Mayu a Portugal. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, sai Ibrahim Awal GSM da ya sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV murya cikin nazari. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su Babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.